Masu kallon wannan faifan, muna tare da Mr. Babachir David Lawal, tsohon sakataren gwamnatin Najeriya kuma babban dattijo a arewa da ma Najeriya gaba ɗaya. Yau kuma wannan sabuwar zantawa ta mu, Allah da na lura Mr. Babachir na son ɗauko maganar nan da take ta tambari, wato da ta shafi sabunta dokar haraji ta Najeriya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura majalisar dokokin tarayya. Mr. Babachir, me kake so ka ce ne kan wannan sabon ƙudiri da shugaban ƙasa ya tura?
To, ni na karanta act ɗin wajen sau biyar don in san ko me a ciki. Abinda dai ya shafi jama'a wanda ya fi mutane damun mutane arewa shine yadda za a raba VAT ɗin nan. Kuma an yi shi ta da kawai 'yan kudu ne za su yi amfana, Lagos ma dai da ko Port Harcourt. Don me? Yawanci headquarters na kamfanonin na inda ake masu tara VAT ɗin suna Lagos, headquarters su. Yanzu kamar Adamawa, a local government nawa akwai bankuna, branch na bankuna sun kai biyar. Komai kai a wurin kuma za a caje ka VAT. VAT ɗin nan kuma da a ce daga Hong ne za a tura ma Federal Inland Revenue, mu zo mu san cewa ga abin da muka biya, a zo a biya mu, ba mu ki ba. Amma headquarters ɗinsu su suke tara VAT ɗin nan su biya ma Federal Inland Revenue daga Lagos. Sai kuma ɗan kudu ya ga kamar wato harajin daga hannunsu ya bullo. Kuma ko ta ina ne aka mutane suke biyan wannan VAT ɗin nan, tarawa ake a headquarter, a tura headquarter, daga headquarter a tura man gwamnati. Saboda haka ko a ce kowane state inda aka karɓa VAT ɗin na wurin consumer, a ce state ɗin ne ta yi. In Adamawa ne aka karɓa VAT hannun mutane, to a san cewa ga Adamawa VAT ɗin da suka samu. Kuma wannan ma ba shi ne mu ba. Yadda aka ci ake inda ake cutar mu shine kamar da na sha faɗa, in ka je kasuwan Mubi gobe, kasuwan Tike, za ga cinikin da aka yi na shanu a wannan makon, gobe, yau Tuesday, gobe Wednesday, yana kai wajen miliyan 500 a week ɗaya. Ana kawo shanu daga Nijar, daga Chad, daga Cameroon, daga na Najeriya. Wannan kasuwan ana sai da shi. Aka ce shi ne babban kasuwan shanu na West Africa gaba ɗaya. No. Duk shanun da aka sayarwa, akan sayarwa ɗin nan sun kai ba su kasa 5,000 ba Mubi kawai. Ranar kasuwan Lahadi, Song the same thing, Mayo Belwa the same thing, Yola the same thing, Girei the same thing, Konkol the same thing. Ko ta ina, kowane mako, kowane rana ana sai da shanu. Ana zuwa da tireloli, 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 suna kwasan shanu su tafi da shi kudu. First, suna bata mana hanya. Tirelolin nan suna bata mana hanya. To, in an sai da wannan hanyar, kamun ka fita Adamawa an tare ka, an irga shanu, aka ce kowane shanu ka biya haraji 5,000. Na yi lissafi, a shekara ba za mu kasa biliyon kusan 100 ba, 5,000 5 kowane shanu. Shanu ana zuwa sai shanu a Mubi 300,000 zuwa 400,000. To ka kara 5,000 a kai, mene ya yi wani abu ne? Ai ba ta yi ba. Koma 10,000 10,000 ka caje, kana caje akan kowane shanu, Adamawa za ta fi biliyon 100 a shekara. So su tafi da naman su je su yanka, su yi corned beef, su yi sausage, su sai da shi a supermarket. In ka je saya a supermarket ko ta ina a Najeriya, sai a ce ka biya VAT a kai. Kuma ba suke da shanun ba. Kawai dai su dai suna da mashin inda za su je su gyara naman ne a dawo maka da shi. A ce kuma VAT din ba naka ba ne, na inda aka yi.
Wato inda dai suka samar da shanu su ba sa amfana da wannan harajin.
ba su amfani Babu.
Eh, sai inda aka sayar.
Inda ake sayarwa, a inda ake processing a wurin ne. To, Mu yanzu Adamawa sai mu fita. So na gaya ma gwamnati, na ce gwamnati a tare kowane shanu kamar fita Adamawa, a karɓa 5,000 a kai, a je a irga trailer, a irga, ba wani babba ba ne, a irga kowane mutum, kowane shanu ɗaya karɓa 5,000 ya ishe mu. Ko VAT na suka je suka caje suka sake kawo mana, mu mun cire namu tun daga farko. In ka je Guyuk yanzu, Guyuk, Song, Lamurde, a wurin ne ake noman dawa na breweries.
Wanda ake kaiwa gidajen barasa ɗin.
Inda ake kawai gidajen barasa, a kai Lagos a yi giya da shi, a dawo a sayar mana da giya, mai sha ya sha, marasa ya sha. To duk wannan yanzu kam in mun hana su dawa nan, da me za a yi brewery? Da me? Suke da employees din, masu aikin a factory din suke da shi. Ba a employ namu a wurin don babu brewery din a wurin mu, sun mutu ai sun kashe. The same thing masara, za a ɗauka trailer trailer trailer. Na akwai ran da na tsaya bakin hanya, hanyar zuwa gidana, na tsaya a rana ɗaya na irga tirololi sun kai 50 wanda suka wuce cike da masara daga kasuwar Mubi, ranar kasuwa Song, Gombi, Yola, Numan, duka haka ne Adamawa wannan. To in ka tare kowane trailer, ka hau ka irga buhun masara, ka cire 5,000 biyar biyar a kai, in sun ba ruwanka kuma ko akwai VAT ko ba VAT, ba ruwanka. Sun kai masarar nan south, sun je sun shiga flour mill, sun yi maka buhun semovita, semolina, sun dawo sun yi abincin kaji, sun yi abincin kifi, sun zo su sayar maka, kana biyan VAT a kai, alhali kuma daga gonanka ne wannan masaran ta tashi. So na ce gwamnati su sai da tiroli da suke barin Adamawa, su hau kan tirela a irga buhun, kowane buhu a biya harajin 5,000.
Wato a riƙa karɓan harajin kawai kafin ma kayan su tafi.
Kafin ma kayan su bar state ɗin, komai suka je suka yi da shawarin ba ruwanmu.
An riga an karɓi kuɗin harajin an tara.
Harajin da aka tara za a samu hanyoyin da tirelolin su suka bata za a iya gyara da shi, asibiti za a iya mana da shi da harajin da muka samu. Amma su yanzu ba su san ba ruwansu da wannan, sai su ce wai su mu ba mu yan kiwoya ne, ba ma aiki, sai neman maho wurin yan kudu don su suke da factory, su suke da wannan abin. Ba za mu yarda ba, dole a canja, a karɓa haraji kamun ya tafi. Tumatir na barin Sokoto trailer trailer, a karɓa haraji kamun tafi ta Sokoto. Gero na barin arewa zuwa kudu trailer trailer, a karɓa haraji kamun ta fita. Mun samu namu kamun su fita, ba ruwanmu da abin da za su yi da shi. In sun ga dama ka su ba mu VAT din.
Wato rake da wannan wata dabara ce, wata loga ce ta cin gajiyar haraji ta wata hanyar kenan.
Eh, su sun ce ba muna kiwo, ba ma komai, ba ma producing komai, alhali ko mu kayan mu da muka producing da shi suke cin abinci.
A watakila na magana kan man fetur ne ai da aka yi ganin gwamnati ta dogara da shi, shi yake raba kuɗi da kuɗin sa ake samu a wata.
Nasiru, daga kuɗin gyaɗa, kuɗin masara, kuɗin dawa aka yi aka developing industry na petrol. Kuɗin mu ne aka yi da shi. So sun zo an tona, suna rigima da shi, su yi din. Mu yanzu ni ma ba ruwa dama da petrol, su riƙe petrol mana. In mu muna su suke ci, mu muke ciyar da su, mu yi taxing din su. Su riƙe petrol din, mu yi taxing din su, kuɗi kayan mu da suka kwashe suna zuwa da shi garin su, mu sa haraji. Ko mai suka ga in sun ga su je su sa a teku, mu muka karɓi mun haɗa harajin mu.
Wato, Mr. Babachir, wannan ya nuna arewa ita ke ciyar da Najeriya abinci dai ta ɓangaren abinci ita
Ba ma abinci kawai ba, factories nasu na kudu arewa ke ciyar da su factory. In ba raw materials ai ba abin da zaka produce. Kai in ba masara kan mai flour mill za ta yi ne? Na riga na gaya maka, in ba dawa, ina za ka sa, ina brewery za ta samu abin da za ta yi giya da shi? Ai babu ai.
Wato in ma dai akwai wata dabara ko wayo da za a ce arewa za ta yi duk bai wuce ta sa haraji kan kayanta na noma, ta riƙa tara kuɗinta, in ya so in ma aka je can ma ba a samu VAT ɗin ba ma shikenan an karɓi wani harajin
an karɓi harajin da ya ishe mu. In ba su yadda sun biya haraji ba, mu shigar da kayan mu Cameroon, mu shigar da su Niger, mu tafi da shi ta Chad, akwai masu saya.
Wato amma Mr. Babachir, wasu na ƙaunar dama harka da kudu, da musamman ma masu shanu da za ga mutum ya loda shanunsa shi da kansa kenan ma za a ce ya nufi kudancin Najeriya zai je ya sayar.
Me za mu karɓi haraji a hannunsa?
Aha, shi ma kansa mai sayarwa.
Eh,
In ya so in ya je can ya san inda zai sayar.
In dai zai fidda shi daga Adamawa zai biya haraji, ina zai kai? Zai je neman kuɗi ne ai, kuma daga Adamawa ya tashi. Shanun nan kam ba kasan abinci mu suke ci ba, sun gonaki yanzu barnan da shanu suke mana don gonaki kuma ba mu samun komai a kai. Sun kashe gonan noma.
Na fahimci abin da kake nufi, Mr. Babachir, kusan duk jihohin arewa nan suna da abubuwa irin waɗannan na tsarin Adamawa da suke fitarwa.
Duka. Ba inda babu, ba inda babu. Amma ba ma sai arewa ba kawai, kamar mu Adamawa yanzu, ai kwanan nan ne muka fara samun rice mill. Yawancin shinkafan da ake faɗi da kafi da shi Adamawa yana zuwa Kano, tana zuwa Ebonyi. Once ta fita ko Kano ko ina za ta mu cire haraji mu sa abin da Kanawa sun je sun yi shi. Su ma Kanawan sun je in su yi milling rice ɗin suna sai da shinkafa ba sa cajin VAT ne? A su ma suna cajin VAT a kai.
Gaskiya Mr. Babachir, amma ina da fargabar cewa kayan abinci za su yi matuƙar tsada yin haka ne, musamman a kudancin Najeriya inda ake kai su yan ɗau wannan matakin.
Eh to, su suka kawo VAT. Maganin gwamnati na fa ba ruwansu da kuɗin abinci. Ko ina a duniya in kaya sun yi tsada akan rage haraji, namu karawa suke. Sun damu da kuɗin abinci ne? Ya ba su damu da kuɗin abinci ba. Su kawai su kashe talaka ne. To in dai haka ne su je su yi. Amma ba za su sake ɗaukar masara mu, shinkafa mu, gero mu, dawa mu kyauta ba, da gyaɗan mu kyauta ba.
Wato Mr. Babachir, abin da suke yawan faɗa shine wannan abun fa inda an lura da shi zai amfani duk Najeriya ne. Ya kamata a samu wani gyara ne da duk kowa jiha za ta amfana daga gaskiyar abin da take.
To gyaran kenan, gyaran da ake kenan zai amfana Najeriya. Mu sun karɓa haraji, sun karɓa VAT, su suna riƙe fiye da rabi, suna ba mu kaɗan. To mun yarda ɗin zai mana amfani, amma kuma dole mu kara namu revenue. Wannan ba za ta ishe mu ba.
A to wannan haka ne, gwamnonin arewa ya dace su ɗau matakai da ya dace kan wannan
In suna da wayo ba, muna da gwamnoni ba, ai ba sai an gaya musu ba. Yanzu akwai abin da za a kawo daga kudu a zo a sayar ba a cajin VAT, ba a biyan haraji a kai? Akwai ne? Eh? Babu ai. Ba abin da ana kawo a tireloli daga kudu su zo ba a caji VAT ba. Babu. Coca-Cola ne, giya din ne, Semovita ne, semolina, komai mai suke kawo daga kudu sai an biya VAT. Koma mai inda akwai abin da suke kawo daga kudu.
Amma Mr. Babachir, mu duba wani abu mana, wannan abun yana gaban majalisa, kuma yan majalisa za ga wasu suna cewa da yawa ma kusan za a ce sun amince, ana ta samun muhawara. Idan dan majalisa misali ya ce zai goyi bayan wannan, sai ga ana cewa makiyin arewa ne. Wannan ba zai kawo fitina a yankin nan ba kuwa?
Majalisa, akwai mutane a majalisa ne, akwai wanda ya magana kai ne. Lokacin da aka kawo wannan dokan, waya passing nashi ba dan arewa ba ne? In ba dai Ndume da ya tashi, da Ndume ya tashi yana magana cewa ba a bin ka'ida sosai da wannan ba saukar da shi ba. Yanzu ya kaman ba mu da mutane ne a jagora National Assembly. National Assembly sai ka rasa mutanen da sun yi kuɗi kamun su shiga wurin, mutanen da sun tsufa dattijo kamun su shiga wurin, ba sai ga abin da suke kaman. Ko yau ina zo muna tare da direba, na ce ta ina za a yi senator yayin gwamna shekara 8 ya tashi daga Kebbi, irin inda talakawan da kyar ake cin abinci, dukkan manoma ne, zai shiga National Assembly ana irin wannan abin zai shiru?
Wato ba mamaki, Mr. Babachir, sun ga gwamnati kamar tana da manufa mai kyau ne. Wata kasa irin wannan kafin ya je majalisa ma watakila ana bin 'yan majalisar a wayar da su, a ce kuma ana neman goyon bayan su su gamsu da wannan.
Mu fa, mu ba mu sanin komai ko ba mu muka tura su wurin ba? Sun fi mu ilimi ne ko sun fi mu sanin me? Ba su zuwa kasuwa yadda muke? Suna zuwa kasuwa ai. Ko senator yana da nasa kasuwa daban ne? Ai suna zuwa kasuwa, suna da yan uwa na wahala, suna da su wanda sun kwana ba abinci, gobe ba su abin da za a ci gobe. Yan uwan senators ne ai, yan uwan members na House of Rep ne, yan uwan members na House of Assembly. Suna ganin su, muna haɗuwa a titi, muna haɗuwa a kasuwa.
Mr. Babachir, a kusa da ƙarshe, fahimtar da mutane waɗanda watakila wannan ya ce kaza kan wannan harajin, wannan ya ce wancan. Menene ya kamata mutumin talakan arewa ya fahimta a 'yan kalmomi kaɗan kan wannan sabon harajin?
Talaka ya san cewa wanda yake tura National Assembly ba mutanen kirki. Talaka ya tashi da hannu da ya tashi tsaye. Babu wai ka je ka karɓa taliya ko shi Maggi ka zaɓi wani, ko kuma ya baka 5,000 Ka je ka zaɓe shi, in ya je yana kasuwanci da kai, yana kasuwanci, yana tashi, yana supporting ɗan kudu, ya kara takura mu. Suna nan suna shiru, sai ɗinka gari. In kaga garin da suke ɗinka yadi 10, starch ton ɗaya haka, mutum ɗaya kujera biyu bai ishe shi ba, wai senator, wai House of Rep member.
Wannan ai ka sa ka to rake da suna sa kaya ne irin a ce kai dan arewa sosai a ganka a san cewa irin al'adun garin ku ai.
Haka haka, ka sa parachute don san kai dan arewa ne.
Yanzu mace za ce kana tsokanan manyan 'yan majalisar nan fa.
Ni ba babban mutum ba ne, ba shekaru ba ne, shekaru na 70 da mai suka fi ni. Su yi abin da ya kai su, su tuna da talaka, su tuna da wanda suka zaɓe su, kasu je su mai da mu bayi. Mutane sun kasa magana. Da arewa suna haka ne, da baka isa kai ma dan arewa ka assembly ba ai. Za su yi meeting su yadda da wannan abu. Yanzu wannan doka in talakawa muka ce ba ma so, su nawa ne? Ai masu kuriwa a Senate sun ɗan arewa sun fi kudu.
Eh, wato ba na ra'ayin yanzu 'yan majalisar su je su ma amince da dokar, in an bi wancan tsarin shikenan ba wata matsala.
Ba mai yadda da dokar nan ba, kar su support, a gyara inda ba ma so a gyara. Aikin da muka tura su kenan, a sauke dokar nan a gyara inda ba kyau a bari. Da ai ba ma complain yadda aka raba VAT ɗin nan, da mun yi complain ne? Ai akwai formulan da ake using da tsari na raba VAT ɗin nan ko canji da suka zo suka kawo ne yasa ba ma so. Su koma na da mana, ko kuma a gyara fiye da wancan din.
A taƙaice, me bambanci na da da na yanzu ne?
Na da ana bin formula na yadda ake revenue, wanda revenue mobilization tsarin da ta fitar na raba abin nan a FAAC. Akwai federal government na da nata share, state na da share, local government na da share. Kowane local government akwai na, kowane state akwai nata, akwai formula da revenue mobilization. Ba ga kwanan ita revenue mobilization na fiscal commission ita ma ta ce ba ta yarda da wannan dokan ba. Ita ce ba ta yarda ba ai. Yanzu su custom ba su suke tara revenue ba, kuma sai mu rasa mai custom za su yi ne. Duk masu tara revenue yanzu an ƙwace a hannunsu, an ba wani agency, su za su riƙa tara abunsu. To custom ai yayi da custom ɗin nan sun ce a'a, custom ba za a rufe ba, za a riƙa, har yanzu suna nan su yi me? Ba su tara kuɗi, ba su tara kuɗi. Me aikin custom? Sa uniform su yawa titi ko me?
Mr. Babachir, mamakin ka da ake shine wato duk maganganun da kake sai ka kawo arewa a ciki, kuma wancan zaɓen an lura sai ka je, ko da yake duka ma 'yan kudu ne za a ce suka tsaya sosai, amma banda Atiku Abubakar na PDP. Yanzu gaba ɗaya 'yan kudu ba za su ji haushin ka ba in kana faɗa wannan magana.
Sai mai danito magana arewa, ai ni daga kawai na Kwamla a Hong Local Government a Adamawa State, a arewa ba a kudu ba. In na tashi daga nan, hanyar da zan bi ta Jos, ta Bauchi, ta Gombe, ta Yola, in je kawai na duk dan arewa ne. Talakawan duka mu yan arewa ne, gona na arewa yake. Inda na sani nake magana, abin da yake dame ni, dame yan uwan da na sani da kai nake magana. Dan kudu ya magana kan nasa, in bai so abin da nake faɗa, wannan ruwansa ne.
Na ga wani rubutu da ka yi inda ka nuna kai duk da dai ba lauya ba, ba maganar lauya, kai ba masanin tattalin arziki ba ne, amma wannan abun dole ne a bi wancan tsarin. Akwai wasu masana da ka tattauna da su ne, ko kwarewar ka ce ta baka wannan tunani?
Na yi makaranta, ni na san abin da ke damu na. Ni in na fita ofis din na, na koma gidana, na san abin da ke damu na, na san abin da ke damu yan uwana, na san abin da ke damu abokanai na, na san abin da ke damu su direbobi na duka, ga sunan da zube. Kuɗin da ake ba su ba iya biya ko bai iya biya musu buƙata. A tashi kuma a kara haraji a kai. Ka tashi yanzu abinci ma kuɗin salarin kamar bai iya sai maka komai ba, aka je kuma an kara haraji, gobe haraji, jibi haraji. Ka tashi malam, yanzu nan gashi drum na petrol, na diesel na gona na ana neman 350,000 duk drum na diesel. Wannan ba haraji ba ne? Zan je Yola yanzu, na kasa tafiya Yola Christmas don air ticket Max Air suka ce 288,000, 288,000 ko air ticket one way, malam. Kome a
Ah, Mr. Babachir, ko jirgin irin private jet kake so a turo ma ka je Yola?
Private jet na ce maka na kasa biya na Max Air ma, balle
Ha, wai yanayin matsayinka a Najeriya ya kai ma haka.
Max Air ba zai kai ni ba, zan shiga jirgi sai kujera kai ni Adamawa, me zai da private jet?
Yawa to.
Wa na sani ma mai private jet balle ba ni.
Ah, Mr. Babachir, wannan watakila dai Kana so ka, amma kai ba talaka ba ne ai.
ba ma amfani. Ni talaka ne wannan, me yasa?
In ban yi noma ba zan ci abinci ba, na rantse maka. In ba na sai da hatsi ba yanzu ba zan iya ci abinci ba, ba zan iya biya salary ba. Ban ce ni talaka ba ne, ina iya ciyar da kaina, ina biya buƙata na 'ya'yana duk, ina iya biya musu kuɗin makaranta duk da wahala, amma wasu ba su iya yi. So mu ya da su, mu riƙa kara musu haraji? Na ce maka ba, ko makaranta yanzu na federal government talaka bai iya shiga kuma. An ce in baka da 400,000 ba za ka iya shiga Federal Government College ba. To kai yaya? Komai an kara kuɗi, komai an kara kuɗi. Maimakon a rage harajin ana kan karawa. Sai ina?
Mr. Babachir, a ƙarshe kusan za a ce kai maimakon ka zauna ka huta ka daina, gwamnatin nan za ta ce har adawa da ita kake ta kawo wannan.
Gwamnati ba gwamnatin mu ba ne. Sai abin da ma zai mun daɗi mana, sai abin da zai taimaki 'yan uwana shikenan, sai abin da zai taimaki abokanai, ba abin da zai haɗa da su. Ban nemi komai su ba. Ni dai kawai in tashi ɗan kuɗi na in je iya sai abin da zan iya da shi. Kwanan baya, Malam Nasiru, akwai takalmin da na saya last year, na shi 78,000, na zuwa gona ko ta tsufa. Na shiga kasuwa da direba na kwanan nan ya zama 800 and something thousand. Direba na ne ya daga ya ga da ya ga farashin sai ce, "Ba shi na kafan ka ba?" Na ce, "Duba farashin." Na ce, "Aje mu kama hanyar mu." Muka tafi. To ya za a yi da ni? Sai ta ina zan yi? To ba zan ci abinci ba, zan yi sa sutura ba, don kawai haraji, haraji. To Malam Nasiru, a yi harajin a ga abin da aka yi da shi. Me aka yi da harajin? Kuɗin da aka tara, kuɗin mai, an ce an cire subsidy, an kara kuɗin mai, me aka yi da shi? Hanyar Kaduna, Abuja Kaduna an gyara? Hanyar Abuja Jos an gyara? Hanyar Abuja Makurdi an gyara? Me aka yi da shi? An gyara ruwa, ana samun wuta yanzu? Ana samun wuta? An gyara wuta NEPA da shi? Ba yi ba. An gyara makarantu? Ba yi ba. Ka je makarantu yanzu, Ahmadu Bello University ba ka iya shiga toilet ba, ta ɓace, ba masu gyara. Me aka yi da kuɗin? In ma za su aiki da kuɗin, mun san cewa in an karɓa wannan harajin ga abin da za su yi da kuɗin zai amfani jama'a, ba ruwanmu, za mu yadda, za mu hakura. Amma ba ga abin da za a yi da shi ba. Ai shine damuwanmu, irina shine damuwanmu.
A ƙarshe gaba ɗaya, Mr. Babachir, me za ka ce wa ɗan uwanka ko mutuminka ba abun nan shugaba Bola Ahmed Tinubu yadda zai yi kar ya shiga wani rikici ya warware wannan abu?
Ba abin da zan gaya ma Bola Tinubu. Bola Tinubu ya banka ya kai shekara 30, mun san juna. Mun san juna, na san abin da zai iya yi. Ko na yi mishi magana ba zai saurare ni ba. Ba zai saurare Mun san juna.
ni. Kar ta san kar kenan.
Ni dai yanzu a bar mu kawai, ku saurare mu talakawan Arewa, 2027 na zuwa, muna kan shirin abin da za a yi.
Babachir, na so zan so yi tambayar da na so na rufe hirar nan ma. Ina jin ka taɓa faɗan wani abu na, wato akwai wani shiri daban wanda za ku ɗauka kenan, har yanzu kuna kan wannan bakar taku ta Neman canji.
Mun kusa gamawa. Mun kusa gamawa. Dama za mu gama ƙarshen wannan wata, amma mun ga don akwai wasu abubuwan gyaran da za mu yi. Kwanan nan za mu fita da jam'iyyar da wani ɗan arewa da yana da hankali, mun fidda mutum za su zaɓe shi. Duk za mu fidda mutum wanda zai iya gyara mana ƙasa, wanda ba ruwan shi da kabilanci, ba ruwan shi da addini, gyaran ƙasa zai yi. In ko an sa haraji, talaka ya san cewa don zai mishi amfani, don za a yi aiki da kuɗin. Ba wanda kawai in ya karɓi haraji ya tara sai mu rasa me zai da shi. Me suke da kuɗin ne, Nasiru? Me suke da kuɗin? Ka tambaye su mana, kai journalist ne. Kuɗin da Bola na ta tara wannan, wani hanya ka taɓa ga project na gwamnati na shekara 2? Akwai abin da suke ka gani? Akwai?
Ai, ana ta tsare-tsare dai a samu ma ceto tattalin arzikin ya dawo yadda ya kamata.
Diga zai dawo yadda zai kamata, ya dawo ya yi mai, ya dawo a raba? Hanya ba a yi, wuta babu, ruwa babu, me za a yi? Taki mun shiga gona lafiya ba taki, ba tractor.
Shikenan, Babachir, amma ka sani akwai wayin ana fargabar, na ji wasu masana suna cewa kada irin Bola Tinubu a zaɓe fa abu ne mai wuya, yadda ma ya samu tikiti, ko da yake kai ka jagoranci wannan abun ka sama kai tikitin nan, amma irin mutumin nan da ya samu wannan nasarar yana da wuya a iya ture shi.
Nasiru.
Eh, ranka daɗe, kamar dariya ma na baka.
Ya, abin dariya ne wanda ka mai da mutum Allah, ko kuma ya fi Allah ko Bola Tinubu ɗin, ko ya mai kai nufinka? Ai bai fi Allah ba, bai kai ko ina ba, ba shi ya fi kowa wayo a Najeriya nan ba ma kawai ma. A Najeriya ma an jayin layi, masu ilimi baya ciki, masu wayo baya ciki, mutane kuɗi ma bai fi kowa da shi ba.
Jami'an sun ce da an masa magana fa a minti 10 yana fahimtar komai, wato saboda tsabar kwarewa da yake da ita.
A'a, sai dai ba ni ban san wannan ba, kuma na san shi, ni na san shi, ni na san iyakan wayon shi. Abinda na san Bola ya iya yi, ya san human ɗan adam da kwaɗayi. Ya san wasu kai ma Bola Tinubu wannan abu, yan arewa ne fa su suka rubuta mishi result ɗin nan, su suke bi. Yanzu ya suke tafiya? Ga sunan kana ganin su a government suna magana ne? Dan arewa ya iya magana ne? Dare suke fita su tafi kawai kansu don sun san kawai darajar su an zube. Akwai dan arewa gwamnati na wanda yake magana, wanda yake da daraja? Akwai wanda ya ɗauka mai daraja, wanda Tinubu ya bashi aiki, dan arewa mai daraja? Eh, akwai? Ka faɗa ko ka san ɗaya.
A ga irin su Malam Nuhu Ribadu waɗanda ka gani akalla abubuwan tsaro sun ɗan inganta ba sun inganta.
Inganta ba lokacin Nuhu ba an kawo a ce wata sabon jam'iyya Lukurawa suka tashi ba. In ka kori Turji daga Sokoto ya koma Kaduna, ka yi abu ne?
Eh, wayannan mutanen Mali ne ai da sauran ku wanda suka fito daga waje ne suka kawo.
To me aiki shi sai yan Najeriya ne zai faɗa da su?
A hankali rundunar tsaro ta ce za a yi maganin su.
Za a yi ba? Za a yi kam, amma ba a yi ba tukuna. Suna yi amma ba su yi nasara ba tukuna. So ka bar magana wai suna surutu a suna surutu wai sun yi, sun yi, sai dai don mutum ya zo talabijin ya ɗaura fuska ya yi magana shine abu. Ba mu gani ba, ba mu gani aikin ba. Suna yi dai, amma har yanzu ana mutuwa, har yanzu suna nan, ana ɗan ta'adda suna nan.
Shikenan.
Ko sun kare ne?
Suna na akwai inda ai ka san rikici baya kare a fitina dama inda tashi haka ne.
Ina aka kare? Tsaya mana malam, kamun su zo ta'addanci akwai shi a Sokoto, an daina a Sokoto, an daina a Zamfara, an daina a Katsina, ko ina aka daina?
Amma ana iya bin hanyar Kaduna yanzu. Ko da daddare za ka wuce ba za a sace ka bayan Allah ta.
A in kace kuma Allah ya yarda.
Eh.
A to.
Abuji da cire Allah.
Kace kuma Allah ya yarda, baka ce wai yan tsaro sun yi aiki ba. Kace in Allah ya yarda, da bayan Allah ya yarda ne ai. Ko lokaci akwai masu wucewa ba a kama su.
A wajen Jamilu mun gode ƙwarai dai.
Kai magana banza kake, wayannan mutanen sun zo cin kuɗi ne kawai, ba su niyya ma ko Najeriya komai ba. Ko muna nan ko su waye ne dai. In kana magana Nuhu ya je garin su mana ya ga talaucin da ke wurin.
A yana zuwa, yana zuwa, yana gani.
Bai gani talaucin da ke wurin?
Yana gani amma yana ƙoƙari yana Eh.
Ƙoƙarin me? Ya yi me?
To rake daɗe ya zai aiki yake na tsaro, a samu tsaro ma ya tabbata ba.
Samu tsaro. Eh, yana kan nema amma bai samu ya ba tukuna ai. In dai ma yana kan nema kenan. Na yarda da kai, yana kan nema.
Shikenan.
Eh.
Da sababu Allah ya nuna mana lokacin da za mu ga irin bayanan nan naka.
A
Mu ga abun me zai faru, wannan Allah ne ya bar wa kansa.
Za ka ji da kwanan nan Malam Nasiru, za ka ji mu. Aka ji wannan karka damu.
Shikenan.
Mu kuma muna gadara ga Allah, kuma gashi kuma ga mu nan ma dai muna gadara da kanmu. Muna gadara da talakawanmu. Yanzu za su this time za su saurare mu. Don su yadda ogane ce jiki magayi, talaka yanzu zai saurare mu. Next time mun ce ai kaza, sun san za su.
Tsohon shugaba Muhammadu Buhari kenan, na san shi yake yawan faɗa jiki magayi.
Eh, to talaka yanzu ba sai mun mishi campaign ba ai.
Jikinsa ya gaya masa.
Eh, jikinsa ya gaya masa, yunwa cikin shi ya gaya masa. Yara ga su a zube a makaranta ba kuɗin makaranta. Yunwa, gari ya waye ba ci breakfast ba, lunch ba, dinner, sai ka gaya mishi. Eh?
Ko ba yi magana ba, in bai ci abinci ba zai gane kenan.
Zai gane mana.
Da ba bace da riƙa fidda zakatu.
Zakka?
Eh.
Ka ba waye?
Mutane ga sunan kana da jama'a.
Ka ba talaka da kan hannunka ba.
Yawa.
Ka ba wani crook.